Masu kallon mu da sauraron mu ko'ina a cikin faɗin duniya, ina yin kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sa kasancewa da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku a tashar Shamsu Shagon Niga TV, wanda yau ma kamar da yadda aka saba kuna tare da ni Shamsu Shagon Niga, inda zan gabatar da wasu abubuwa ne da kuma tarin tambayoyi musamman akan abin da ya shafi dambe na sarauta gasa da ake bugawa a cikin jihar Sokoto, wanda an aiko mun wasiƙu bila adadin. Idan na ce wasiƙu, ina magana ta text message, sako kenan. Kafin in je cikin wannan shirin, akwai masu tallafa ma wannan shirin don ganin cewa a wannan shirin ya ci gaba: Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, Alhaji Siraju Sarki Gusau, Alhaji Ali Mai Zinari Gwagwalada, Alhaji Yahaya Baban Yara Sokoto, Alhaji Sani Jaman Sokoto, haka zalika da kuma ciyaman na Gurma da jihar Sokoto, Alhaji Aminu Fansi. Ina gaida kowa, Alhaji a Usman Shagari, Alhaji Abubakar Bodinga, ban kowa, barka dai. Mutanen Kano ranka takaf, gaisuwar ku a kodayaushe ta musamman ce da dukkanin faɗin duniya gaba ɗaya. Na muku fatan alkhairi, kyakkyawan zato. A dangane da tambayar da ake ta tamun, wanda ni dai abin ban so ne magana ba, amma yanzu dai ba magana zan ba, iyaka zan ba da amsa ne kawai. Cewar mutane ai ban gane ya damben Sokoto na gasa ke ta ya kaza kaza. Dukkan mai kallon shiri na nan ya san cewa kwanakin baya kaɗan, ina ganin ko kwana 3 ba a yi ba, na gaya muku zan yi magana akan damben fashe lokacin da aka fara shi, sai nake cewa ba zan magana a damben gasa na Sokoto ba. Ba wai ina nufin cewa a wai ba zan taɓa yin magana, a'a, sai dai idan lokacin da ya kamata in yi magana, misali idan an yi dambe wane da wane, wane aka fidda daga jiha kaza, wane wanda ya fidda wane daga jiha kaza. Wannan shine kawai abin da zan. Amma magana ta cewa ba a fahimci inda ya je ba, wallahi tallahi billahi, yadda ka ganci na baka fahimci me ka'ida ba, kai a yanzu dai ka ce ka san ko me ƙasa, wallahi ni ma haka, wallahi ni ma haka. Babu abin da zan ce ma gashi tabbatacce kwara ɗaya. Wanda ke iya tabbatar da lamari kwara ɗaya shine mai wannan, wanda shi ke gudanar da wannan gasar, wato chairman na jami'in gidan namun jihar Sokoto, president, wato Tambuwal ɗan Sokoto. Shi yake da wannan haƙƙi na da yan mutane bayani wanda za su gamsu. Kuma mutanen nan da zai yi bayani su gamsu, Allah yana ciki. Da haka mutum kai ya yi tunanin don na ga wannan bayani kamar cewa a'a ko ba za mu yi magana ba saboda muna ƙarƙashin shi, wannan ba gaskiya ba ne ba. Wannan ba shine issue ba. Ni babu wanda ke bani umarni akan abin da zan yi wai a program. A'a, ai ba kai kasa ne ba, ba kai kasa ne ba. Sannan ba employment ɗina kake bai kace ka ɗauki nauyin shiri idan zan gabatar, ba kai mun wannan ba. To wannan ni ba issue na ba. Ni dai babu wanda ke gabana zaka ce ina zaman shi wai na cewa wai a'a sai abin da misali idan bai ce abu ba ban faɗi. Ai ko cewa mutum zai kai fita batun lamarin shi, sai dai shi na shi zaka fita batu lamarin, amma ba na lamarin a program ɗinka da ake ba. Wannan ba issue ba ne ba. Ni dai ba dukkan mu ma, ni dai ban san wanda ke ƙarƙashin wani ba, da ba takarda na bara aka ɗauke na yi ba ko wani abin nan. Da haka ku daina tunanin cewa wai kila shi mai gidan nan ya yi maybe wani rashin gaskiya, wai mu mun gani wannan ya hana mana mu zo mu faɗi saboda muna ƙarƙashin shi. Wannan duka magana biyu ba gaskiya ne ba. Ban san, ni dai ban san rashin gaskiyar da yayi ba. Dalilin da ya ban san rashin gaskiyar da yayi ba, saboda ban san kai tsaye ga ainihin yadda wannan gasar take ba. Shi shi kaɗai ke da hakkin da zai iya mutane bayani. Yawwa, shi zai yi bayani. Idan ya bayani, har da mu muna cikin wanda za mu saurari bayani mu fahimta, sannan kuma mu san da mutane ga yadda issue yake. To amma kama yanzu ni ban san abu ba, ban san inda ya nufa ba. Wallahi tallahi ban iya ce ma ga abin da yake nufi. Idan lokacin da shi wanda ke ya kamata ya gabatar yayi haka ya kamata, amma lalle lalle ban shiga gaban shi ba ne, don ban san me zan faɗa ba, wallahi ban sani ba. Wannan shine da haka magana ta cewar kila don yana ƙarshe ba gaskiya ne ba, wannan duk ba gaskiya ba ne ba. A magana ta biyu, wanda wannan shine Matsayata akan haka kowa ya sani nan. Wallahi ban san me ake ciki ba ni. Ban san me ake ciki ba. Yan an yi dambe nakan zo in faɗi wane da wane yau aka yi dambe, an bige wane, wane ya fita. To kuma shine abin da kawai zan iya yi yanzu. Ma dangane da tsare-tsaren da ba a fahimci inda ya nufa ba, wannan ba issue na ne ba gaskiya. Shi zai fito ya muku bayani, shi da ke da kayansa. Magana ta gaba, akwai gagarumin dambe wanda za a gabatar a nan cikin birnin Sokoto yau ɗin nan tsakanin Sangom na Bahagon Ali Ka'oje, ko kuma in ce a Sangom na Ka'oje shi da Junior Ramadan, wanda a dambe ne na kuɗi wanda kuma na fansa wanda za a yi a wannan gari a gidan dambe na Tambuwal ɗan Sokoto wanda ke Giginya Memorial Stadium, wato filin sukuwa Sokoto, wanda dambe ne na zunzurutun kuɗi na tunanin naira 100,000, wanda wannan bai kamata ya wuce ka ba, wanda ni dai a tunanin na ma kila lallai lallai yau kila sai da ya dafa kasa. Waye shi ko kuma ya za a yi wannan ba wanda ya sani face a Allah mai kowa mai komai, wanda yana gaya muku duk wanda ke nesa ma ya sani ya shiga da wuri. Idan ba so yake ya zo yana kallo bai abin nan ba, ka shiga da wuri shine issue. Da wuri za a fara wasa yau, sabanin duk inda aka fito yadda shi mai gidan damben, idan ba za ku manta ba, jiya ya bayani. Wannan kenan. Game da wannan damben kenan nake magana na Sokoto. Da a yanzu dai na ƙare da wannan maganar, ban san komai ba a yanzu, ban san abin da zan faɗa ba, babu wani abu da na sani wallahi. Yan an sanar sai mu faɗi. Magana ta gaba shine, yau dukkanin mai kallon programs yanzu, tun daga misali a 'yan jarida da yawa, misali zuwa masu gidajen dambe, wanda har 'yan dambe yanzu su kansu a sun bi wannan hanyar ta ba da wayannan shawarwari. Yana nan nake magana ba kuma ne ba illa ta shaye-shaye wanda ke fuskantar matasan 'yan dambe, wanda wannan ba karamar illa ce ba, wanda a shekaran jiya ba da watan jimawa ba na ga lokacin da da Aliyu Zaki, wato da Aliyu ɗan Shago, ya zo ya magana akan dambe na Junior Bahagon Ramadan da Yar Mage, wanda ya fito ya wani bayani wanda ina jinjina ma dan Aliyu a nan. Dalili ko shine, idan ka ce yau wani nawa ne, idan yana abin da bai kamata ba, ba zan yaba cewa bai kamata ba, kawai zan zo ne tun da nawa ne in rufa. Wannan ba adalci ne ba gaba ɗaya, completely ba adalci ba ne ba. Dan Aliyu abin da ya faɗa wallahi daidai yake. Yawwa, ba ina nufin shi Bahagon Ramadan ya ba, amma me shawara ce da yake bashi da kuma in nuna mai illar shaye-shaye. Wallahi gaskiya ne. Wallahi sai ka zama goro ko abin saye. Kai da kake sana'a a bige ka, ka buga, ka ɗaukan makanka kuma issue na shaye-shaye, shaye-shayen ma wanda ya wuce wuri, musamman kamar yadda shi dan Aliyu ke magana kolo. Tarihi a yanzu dai ƙasa babu abin da ke kashe matasan 'yan dambe waɗanda ba za ka iya lissafa su ba irin kolo. Duk wani makiɗin dambe ya san da haka, duk wani mai gidan dambe ya san da haka, dukkan wani ɗan jarida ya san da haka, duk ɗan dambe kanshi ya san da haka. Wallahi wallahi duk wanda zai saka ka gaba ya baka shawarar cewa kaza kayi kaza bai da kyau ka bari, ba maƙiyanka ba ne ba, masoyanka ne. Wannan matsalar a nan ɓangare na Gurmaɗa, ku duba faga suna da ƙarancin wannan abubuwan. Idan ka ce mai zai iya kawo ma zaratan dambe yan dambe Gurmaɗa ƙwara 10 yanzu suke bugun lokacin su, amma wallahi ko goro ba mai ci a cikin su. Ban ce babu ba, akwai su fa, amma dai wallahi tallahi a ɓangaren goma da maɗa wannan abin yana da sauƙi. Karkace mutum a'a, mutane na da yawa yan dambe wanda ke shasha, amma me ake maganan wannan shaye-shayen wanda abin ya wuce wuri, wanda yake neman ya nakasa rayuwar mutum, ya halaka mutum, shi ne fa ake ta magana kullum. Akwai wani bawan Allah da ya kira ni jiya at the same time, yana bani shawara game da wani ɗan dambe cewa na kira shi in ba shi shawara cewa fa wallahi riƙa zuwa wurin mahaifiyar shi. Ko an gaya mai magana baya ji, baya zuwa wurin mahaifiyar shi. Dalili ko saboda wani kisa da ya ga an mai jiya, yake ce min ka jawo hankalin shi cewar da kaza dai da kaza irin haka nan. Wallahi wayannan abubuwan biyu idan ba za ku manta ba, na ta gaya muku su. Wallahi duk wanda ke wasa da mahaifan nan, wallahi ƙarya yake ci gaba. Ko shi dan gidan uban waye, ko shi waye, Balantana kai da kake sana'a a bige ka ka buga, kuma buƙata ake ka faɗi. Ta ya za a yi baka ne iyayenka saura kafa ce ba za a bige ka faɗi ba? Babu, wallahi babu. Ai akwai yan dambe da yawa wanda sun yi dambe yanzu sun bari, kuma idan ka je ka same su ga cika cikin gulmari, ka dube cika gani, babu wata illa da ke ga cika wanda zaka ce gashi nuna mun miki ga fuskar cika, babu. Saboda me? Ko ka sani, kowa ya sani, yan damben gurma da suna da wannan abin. Akwai wanda duk zai dambe sai ya kira wuri kaza an yi mai. A Jamus akwai su suna da yawa haka ɗin wallahi, su ma wa'anda lalle lalle suna bin iyayensu saura kafa. Dan mai kallo zai ga irin su Dogon Sani, zai ga irin a kwai abin nan ɗin da mahaifiyar shi ke mai. Akwai bidiyon da ma na ga aza wanda tana aske wannan dara ta kan shi, wanda kenan yana nuna tarbiyya kenan, kuma yana bin ta saura kafa, duk abin da za ta mai lalle ba zai tanka ba. Amma alfahari ne Dogon Messi idan zai zo dambe, za a ga yadda mahaifin shi ke mai addu'a har ya shiga ya fito, duk zai fita sai ta rafa kan shi ɗin nan tana mai addu'a, tana bawa Allah, tana roƙon Allah cewa gashi Allah ka kula mata da ɗanta. Me wannan shi da ce ta ana kyautata ma misali iyaye. Bahagon Autan Mamman idan ka kalle shi, ka kalli irin shi ma a ayyana azawa, irin shi ma a zamantakewar shi da mahaifiyar shi, wallahi ko kai ne man na'ul hayri shalal makana, kaga yadda autan Bahagon Autan Mamman yake da mahaifiyar shi, billahi allazi la ilaha illa dole zaka jinjina mai, kuma kai ka san bai da matsala. Mahaifiyar wannan yaron Bahagon 'yan sanda, idan yau zaka kira ta, kila ta san da cewa kai kila abokin shi, abin da za ta fara tambayar ka, yana sallah? Ce wallahi yana sallah, sallah ba ta wuce shi, kullum yana sallah, ba ai sallah ba ta wuce shi. Za ta ji daɗi, kuma za ka ji tana ta mai addu'a. Shi ma kuma idan ka ji yadda ya kira, inda ya kira mahaifiyar shi, yadda yake magana cikin taushin magana da girmamawa, wasa da dariya, nishaɗi, bincikan lafiya ta komai. Wannan na biyu kenan. Na uku, wallahi tallahi duk wanda ke cin kuɗin ƙungiyar dambe, a ba ƙungiyar dambe ta baka kuɗi, za ka zo kai min dambe kaza, ka cinye kuɗin nan, na rantsi da Allah duk abin da ke takama da shi sai Allah ya wulaƙanta ka. Kai baka da wani issue na cin amanar mutum wallahi. Idan ka zo ƙungiyar dambe ta ɗauko ku, kar ku manta wurin kwanan ɗan dambe su ne, kuɗin abincin ɗan dambe su ne. Idan kana da lura, ka je ka ga mai gidan dambe ya yi ma ya kula da mahaifanka. Akwai wanda idan ka samu kuɗi shi zai riƙewa a ciki, sai ya ɗibi wani abu ya tura mahaifiyarka. To yanzu dan Allah irin wa'annan ya kamata a ce kai su fa ne na komai naku. Akwai abubuwa wanda suka haɗu suka tabbatar da dambe wanda ɗayan bai tafiya sai da wani wallahi. In babu ƙungiyar dambe babu yadda za a yi dambe. In babu 'yan dambe babu yadda za a yi dambe. Sannan kuma in ba mawaƙa ba ba yadda za a yi dambe. Amma babbar tafiya cewa in babu 'yan kallo, 'yan kallo su ne gaba a nan ɓangaren. Duk yadda kake ji, duk yadda talauci yake jin cinka, dan Allah idan ka anshi kuɗin mai kuɗin ƙungiya, dan Allah, dan girman Allah ka je ka yi damben ka abin da kake ka kallo. Dan Aliyu na ɗan shago, wannan bawan Allah mutumin kirki ne. Wallahi duk abin da za ka gaya min gaban Dan Aliyu yanzu ba zan yadda ba, ba zan kama suna ba, amma dai akwai wanda muka gaya mai cewa ya karɓi kuɗi ya kashe ya ƙi zuwa. Ba a yi mintoci ba sai da Dan Aliyu ya je mai kace kace cewa wallahi ka mai da musu kuɗin su, ko kuma kai ka je ka yi mai aikin da ke gaban shi. Dole dole kuma uwar naƙi sai ya je inda Dan Aliyu ɗin nan ya ce. To ga wannan abu ne wanda yana da kyau haka. Duk wanda ba zai zo ka buga mutum dambe ba, dan Allah ka karɓi kuɗin shi. Idan ka karɓi kuɗin shi, hakkin shi ne ka canye. Na rantsa da girman Allah sai an koma in baka bi a hankali ba ma, kai da ke dambe da manya sai ka su ka dambe ci, wallahi sun dawo suna bige ka. Wanda a babban kuma wani abin da yake birge ni shine ko makaɗi ko ɗan dambe, mafi yawan lokuta duk za a buɗe baki za ka ji ana magana Ramadan Garba Ramadan.
Duk wani abu na kyauta na mutunci da komai Ramadan. Labaran Ɗan Gwamba ya shigo Sokoto jiya, an bashi ya zai fara waƙa, waƙa wa yana yin ta Mamman ta Ramadan. A cikin waƙar wasu yake bayanin cewa lokacin Uban Fada baya kukan yunwa, baya kukan sutura, baya kukan kaza. Ya kamata kowa a ce ya yi ƙoƙari ya zama na cewa ya kwaikwayo da Ramadan, yadda duk abu ya faru za a zo a baka irin shaidar da ake ba wa Ramadan cewa ta dalilin wani ana samun alkhairi. Ta ina wannan abin ke tabbata? A daina shaye-shaye, a bi iyaye lafiya, sannan kuma a daina can amana na kuɗin ƙungiya. Wanda da wannan zan aza muku ƙarshen nan dai wannan kamar in ce a kai godiya ma ka ɗauke shi wata waƙa ta shi Uban Faɗa na Autan Ɗan Bunza, wadda insha Allah maybe za ta wuce minti 3 ko 4 ba. Wanda da wannan ne ni Shamsu Shagon Diga nake cewa a garzo gidan damben Sokoto da wuri, saboda mi? Saboda yau akwai ta Sangom ne da Junior Ramadan. Fatan mu da ko da yaushe Allah ya sa a yi wannan lafiya, wasa lafiya, a ƙare lafiya, alfarmar fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ana Shamsu Shagon Diga zance da ku kasance da wannan.
Shi ma kai kwance. Yar mage shi ma bai daure ma ba. Shagon fatalwa, shagon alabo bai daure ma ba. Ko Ubaidu ya yi kwance an ɗauka. Daure duna mai kaya ba. Jifa ɗai ɗai wahala ko da magani ba daɗi. Yaro bai san yaro ne ba sai wahala ta cin mai. Kaji inda mun ka wuce su. Don yaro ko yayi kiɗan ba zai waƙa ba. Wasa yaro